ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Laraba, daren Alhamis, yau 27 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1439, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 2 miladiya ta 2018, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 80 daidai, kuma muna cikin azkar na bacci, azkar na wato wanda mutum yake karantawa lokacin da ya zo kwanciya bacci, ko waɗanda aka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana karantawa kuma ya karantar da al'ummarsa cewa su karanta lokacin da suka zo kwanciya bacci, waɗanda su za su zama kariya ga mutum, su zama kariya ga mutum daga shaidanu, su zama kuma kariya gare shi daga wasu abubuwa da za su iya cutar da shi bayan farkawarsa ko cikin dare. Yake cewa wafi Tirmidhi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: man qala hina ya'wi ila firashihi astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa hu الحي القيوم وأتوب إليه ثلاث مرات غفر الله له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر وإن كانت عدد رمل عالج وإن كانت عدد أيام الدنيا. Wannan hadisi daga cikin Jami'u Tirmidhi ya fito da shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man qala hina ya'wi ila firashihi, wanda yazo kwanciya, yazo abin gurin kwanciyarsa, sai ya ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa hu, ina neman gafarar Allah mai girma wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, alhayyul qayyum, shine rayayye kuma mai tsayayye da zatinsa, wa atubu ilaihi, kuma ina tuba gare shi, thalatha marratin, ya faɗi waɗannan sau uku, ghafara Allahu lahu dhunubahu, to Allah zai gafarta masa zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahr, ko da sun kai misalin yawan kumfar kogi, wa in kanat adada ramli alijin, ko da sun kai adadin rairayin wani guri da ake kira alij, wa in kanat adada ayyamid duniya, ko da sun kai adadin kwanakin duniya. Wani hadisi, kamar yadda ya ce, Imamu Tirmidhi shi ya fitar da shi a cikin littafinsa Aljami. Sannan kuma bayan ya fitar da shi, a ƙarshen hadisin yake cewa gharibun la na'rifuhu illa min hadithil Wasafi. Hadisi ne garibi, wato ba shi da wata hanya sai hanya guda ɗaya, hanyar wani mutum da ake kira Alwasafi. Wani hadisi baya ga Tirmidhi, al-Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin littafinsa Al-Musnad, hakanan Abu Ya'la shi ma ya fitar da shi a cikin Al-Musnad, hakanan Al-Baihaqi a cikin littafin Al-Asma'i was Sifat, da Bagawi a cikin Sharh Sunna, duk sun fitar da wannan hadisi. Kuma kamar yadda Tirmidhi ya faɗa, yana nan a cikin littafin Tuhfatul Ashraf na Al-Mizzi, Tirmidhi yana cewa a ƙarshen wannan hadisi cewa hadisi ne garibi. Abinda yake cikin matbu'a hasanun gharib, hadithun hasanun gharib, amma abinda yake cikin littafin Al-Mizzi Tuhfatul Ashraf babu kalmar hasan, cewa hadithun gharib la na'rifuhu illa min hadithi Al-Wassafi. Al-Wassafi shine Ubaidullah ibn al-Walid Al-Wassafi, wanda mai ruwaya ne da malamai da dama suka soke shi, sun raunana shi ƙwarai da gaske, su Yahya ibn Ma'in, su Imam Ahmad, Su Daraqutni da sauransu sun raunana shi wannan rawi wanda kuma shi ya kaɗaita da rawaito wannan hadisi. Saboda haka hadisi ne isnadin sa yana da rauni ƙwarai da gaske, isnadin sa da'ifun ne jiddan. Abinda hadisin ya kunsa shine ambatan wani zikiri wanda shi ma ake faɗarsa lokacin da aka zo kwanciya, shine astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Mutum ya faɗe shi sau uku: astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa, ina neman gafara Allah alazim wanda yake da girma, wanda yake da girman sunaye, girman sifofi, girman ayyuka, alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, alhayya, ko dai kace alhayya bin nasb, zama na badal ne na Allah, astaghfirullah alhayya, ko ya zama alhayyu ya zama badal ne na wannan zamiri huwa, illa huwa alhayyu, ko kuma ya zama khabar ne na mubtada mahzuf, ay huwa alhayyu alqayyum. Alhayyu shine rayayye wanda yake da rayuwa cikakkiya, sannan alqayyum shine tsayayye da zatinsa wanda baya da buƙata gurin kowa, shine ake da buƙata a wajensa. Wa atubu ilaihi, kuma ina tuba gare shi. Mutum ya faɗi wannan sau uku. Hadisin yake cewa ghafarallahu lahu dhunubahu, Allah zai gafarta masa zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahr, koda yawanta zai kai misalin kumfar kogi, wato koda suna komin yawanta. Wannan dan a suranta maka, wato a baka hoton irin yadda shi wannan ambatan Allah din yake kankare zunuban mutum idan ya faɗe su komin yawansu, shine aka yi kwatancen su da kumfar kogi. Wa in kana adadi ramli alij, alij sunan guri ne, a wani guri ne a ƙauye wanda yake da rairayi da yawa, to koda yayi yawan rairayin wannan guri. Wa in kanat adada ayyamid dunya, a cikin ruwayar a cikin Jami'ut Tirmidhi akwai ƙari anan, maimakon abin nan bayan wa in kanat mithla zabadil bahr, ce wa in kanat adada waraqi shajar, koda ya kai adadin ganyayyakin bishiyoyi. Sannan ya ce wa in kanat adada ramli alij ko ramli alijin, idan aka idafar ramli din zuwa ga alij sai zama alij din ana nufin guri, wasu kuma suka ce alij ana nufin alladhi tarakama li kathratihi, ay ar-ramlu al-mutarakim li kathratihi, wato saboda yawan yawan wannan rairayi har ya zamana yayi tsiri wani kan wani. To wato koda yayi tsiri, koda rairayi ne wanda ya tsiri wani kan wani, ko kuma ka ce ramli alaj ya zama na sunan guri ne a wani ƙauye wanda yake da yawan rairayi, to ko da zunubansa sun kai yawan rairayin wannan guri, Allah zai gafarta masa. Wa in kanat adada ayyamid duniya, ko da sun kai adadin kwanakin duniya. To wannan kamar da muka ce hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, wajen isnadin sa bai tabbata ba, abinda kuma duk bai tabbata ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ba za a bautar da mutane da shi ba, ba za a ce su bauta wa Allah da abinda bai tabbata Annabi ya faɗa ba. Saboda haka yana da rauni ƙwarai da gaske. Shi kansa Tirmidhi da ya kawo shi ya yi ishara zuwa ga rauninsa. Tirmidhi idan ya taƙaita akan kalmar gharib, in ya kawo hadisi ya ce hadithun gharib, to yana nufin hadisi ne mai rauni. To kuma haka yake a cikin littafin Tuhfatul Ashraf, babu kalmar hasan, duk da cewa wanda muke da shi a buge a hannunmu akwai kalmar hasan, amma abinda yake cikin littafin Tuhfatul Ashraf babu kalmar hasan. Kuma kalmar hasan, Tirmidhi idan ya faɗa na nufin hasan li ghairihi, ma'ana yana da wata hanyar daban wanda za ta iya ɗaukaka hadisin zuwa ga martabar hasan. Shi ko wannan hadisi kamar da Tirmidhi ya faɗa, la na'rifu illa min hadithil Wasafi, ya nuna isnadi ɗaya gare shi a wajen Tirmidhi. Kaga ba yadda za a yi Tirmidhi ya sifanta shi kuma da hasan, bayan kuma ya yi ishara zuwa ga cewa wanda ya kaɗaita da ruwayarsa shine wannan Alwasafi, wanda malamai suka soke shi daga ciki har da malaminsa al-Imam al-Bukhari, shi ma ya soki wannan mai ruwaya. Saboda haka hadisin bai inganta ba. Waɗanda suka inganta a babin, wato hadisan da suka inganta a wannan babi sun wadatar, ba lalle ne sai an yi amfani da shi ba. Ya zo ta wasu gurare ba muqayyad, babu taqyidi da Da shi wannan cewa gurin kwanciya akwai inda ya zo babu wani, akwai ruwayar shi kansa Abu Sa'id al-Khudri din a cikin Tirmidhi wanda babu taqyidin, amma dai wannan hanyar ce. Akwai kuma wanda ya zo daga wasu sahabbai, amma duka hanyoyin suna da rauni. Wa fi sahih Muslim an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana idha awa ila firashihi qala: اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل ذي شر، أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. وانا حديثي kamar yadda ya ce Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa, ingantaccen littafinsa Sahih Muslim, daga ruwayar Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je kwanciya, kala, yakan ce: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi, ya Allah ubangijin sammai, ya ubangijin ƙasa, wa rabbal arshil azim, ya ubangijin al'arshi mai girma, rabbana wa rabba kulli shay'in, ya ubangijin mu kuma ubangijin kowane abu, faliq alhabbi wan nawa, ya wanda ya wato ya tsaga ƙwaya da kuma ƙwallon dabino, munzil at-taurat wal injil, ya saukar da at-taura da injila, wal furqan da alqur'ani, a'udhu bika min sharri kulli dhi sharri, ina neman tsarinka daga sharrin dukkan wani mai sharri, anta akhidhun bi nasiyatihi, wanda kai ke riƙe da makwarkwadarsa, anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, kai ne na farko babu wani abu gabaninka, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, kai ne na ƙarshe babu wani abu bayanka, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, kai ne mabayyani babu wani abu sama da kai, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, kai ne na ɓoye babu wani abu ƙasa da kai, iqdi 'anna ad-daina, wato ƙasa da kai a ɓuya, iqdi 'anna ad-daina, ka biya mana basussuka, waghnina min al-faqr, ka wadatar da mu daga talauci. Wannan hadisi kamar yadda kuka gani Muslim ya fitar da shi da kyakkyawar salsala daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar radiyallahu anhu, yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza ala awa ila firashihi. Lafazin sa a yadda yake cikin Sahih Muslim, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idza akhadna madaji'ana an naqula Allahumma rabbas samawati, har zuwa ƙarshe. Wato a cikin lafazin sa a cikin Sahih Muslim, umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa idan sun zo kwanciya su faɗi haka. A nan ya kawo mana shi da lafazin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo kwanciya, cewa kana idza awa ila firashihi qala, idan ya zo kwanciya sai ya ce. Amma yadda yake a cikin lafazin Muslim, yadda yake kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya amuruna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartan mu idza akhadna madaji'ana, idan muka zo kwanciya, an naqula, mu ce, sai ya kawo maganar, ya kawo wato zikirin. Wannan shine yadda yake a cikin Sahih Muslim. Haka shi Ibn al-Qayyim ya ganshi a cikin littafin Al-Kalim at-Tayyib na Ibn Taymiyyah. Saboda haka bai koma ga asalin ba, sai ya kwafe shi haka. Saboda haka da kuskuren ya faru a cikin littafin Al-Kalim at-Tayyib, sai shi ma ya bi ta kan kuskuren ba tare da ya faɗa ku ba. Amma lafazin yadda yake a cikin Sahih Muslim, lafazi ne na umarni ba na aiki ba. Akwai bambanci ƙwarai akan a ce yayi ko a ce yayi umarni. In aka ce yayi umarni, to wanda ya zama kanun ne al'am, kowa da kowa ya shiga ciki. Amma ka ce yayi aikata wani lokaci, ba koyaushe ba, wani lokaci akan iya samun aikin ya zama ya takaita a kansa. Kuma sannan umarni ya fi kawai mujarradul fi'il. Dan ya aikata ba shi yake nuna ƙarfin abun ba. Na'am, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, to ana buƙatar musulmi yayi koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen aikata wannan abu, matuƙar bai bayyana cewa khususiyar Annabi bace. Sai idan ya bayyana da dalili, da wani dalili ƙarar cewa wannan aiki khususiyar Annabi ce, to anan ne mutum ba zai riƙe wannan aiki yayi aiki da shi ba. Amma idan bai bayyana ba khususiya bace, to kowa na da wato dama, kuma abu ne mai kyau mutum ya koyi da Annabi cikin wannan.
To amma shi umarni a ce annabi ya ce ku yi, babu maganar khususiya ta shigo shi. Shi yasa yake gaba da fi'il, ko da an samu wato cin karo tsakanin annabi yayi abu kaza ko kuma yayi umarni da kaza, wato yayi magana ya ce ayi kaza, shi kuma a ga yayi wani abu kaza daban, to magana suke gaba, saboda aikinsa khususiya tana iya shiga. Amma ita maganarsa daman doka ce ya bayar cewa musulmi ku yi kaza ko sahabbai na ku yi kaza, kaga ya shafi kowa da kowa. Amma wancan yana iya takaita a kansa. Kamar misali a shan ruwa a tsaye, kana da wasu nusus da suke nuna annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha ruwa a tsaye a wasu lokuta. Sannan kana da kuma wasu hadisai da annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan zaka sha ruwa ka sha a tsaye. To anan zaka ce to ai shi ya sha a tsaye, kai kuma an ce ka sha a tsaye, to sai ka ce akwai karo. To a gurin malamai babu wani karo a nan. Maganarsa doka ce da ta shafe ka, aikinsa kuma yana iya takaita a kansa. Musamman ma idan aka san cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sababi ko dalilin da yasa ya ce a tsuguna, shine kada shaidan ya yi tarayya da kai wajen shan wannan ruwan, kada shaidanin da ke tare da kai yana ƙoƙarin batar da kai, yana ƙoƙarin jan ka zuwa ga karkatacciyar hanya, ya samu damar da zai tarayya da kai a cikin ruwan da zaka sha. Wa sharikum fil aulad, to ka zama ka yayi musharaka da kai cikin wannan ruwan da zaka sha. To sai annabi ya ce ka tsuguna, tsugunawar ita za ta magance maka bayan ka ambaci Allah, shaidan yayi musharaka da kai. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare shi daga rabon shaidan. Kaga shi babu shaidan a tare da shi, kuma shaidan bai da wani rabo. Tun yana ɗan shekara 4 da yana ɗan shekara 6 aka cire masa rabon shaidan daga zuciyarsa, aka cire rabon shaidan daga zuciyarsa. Sannan kuma wanda yake karin ɗin da yake tare da shi yake cewa Allah ya taimake shi ya musulunta, baya umarta shi da wani abu sai alkhairi. To kai baka da duk wannan abubuwa. To kaga dan an ci shi annabi ya sha a tsaye, shi baya da wata matsala, amma kai in ka sha a tsaye akwai matsala. To shi yasa ba a cewa ai to tunda ya sha a tsaye to mu ɗauki hanin ba wani abu bane mai nauyi mai ƙarfi, makaruhi ne dan ka sha a tsaye babu komai. To shi yasa malamai sukan yi tambihi zuwa ga sabanin lafazi idan an samu, a ce an ruwaito daga aikin annabi, an ruwaito daga umarninsa, an ruwaito daga umarninsa. Aka ce an ruwaito daga umarninsa, wanda yayi umarni to abin ya fi ƙarfi saboda zai shafi kowa da kowa. Amma aka ce aikinsa ne, tana yiwa annabi sallallahu alaihi wasallama, kun san a cikin komai annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ɗauki na koli, wato in abu ne kamala ce to annabi yakan ɗauki mafi kololi wajen kamala. Saboda ko sallama aka yi masa baya son ya ansa sallamarsa sai yana da tsahara. Saboda kullun cikin tsahara yake. Shi yasa an masa sallama bai ansa ba sai da ya taimama, saboda yayi bawali. Saboda sai da ya taimama sannan ya ansa sallamar. To kaga wannan aikin sa ne. In kaga zaka iya shikenan bismillah, ba wanda ya hana ka. Ba wanda ya hana ka. Amma ba za ka ce wa mutane ba ya jama'a ga wata sunna an bari, mutane a riƙa kaza a riƙa kaza. Saboda shi a ɓangaren umarni da Allah subhanahu wataala ke yakan ɗauki abin da yake na koli. Shi yasa yake cewa inni akrahu an azkura Allah ala ghairi tahara, ba na san in gana ambaci Allah ba cikin tsarki ba, domin assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah. To baya so ya faɗi wa alaikumus salam ɗin nan ba tare da yana da tsarki ba. To kaga kai aka ce duk sanda aka yi ba sallama sai kai kana da tsarki ka ansa, kaga akwai tashin hankali. To shi yasa anan muka yi tambihi cewa ya kawo shi daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yake cikin Sahih Muslim umarni ne cewa kana rasulullah ya amuruna, haka yake a cikin Sahih Muslim, ba kana idza awa ila firashi ba. Yakan ce Allahumma rabbas samawati wa rabbil ard wa rabbal arshil azim, ya ubangiji Allah, ubangijin sammai kuma ubangijin ƙasa. Ubangijin sammai ma'ana wanda yake shine ya kage halittar su daga babu, shine fatirar samawat, ya kage halittun sammai bayan da babu su, sannan kuma shi ke gudanar da duk abin da ke tattare da su. Haka nan ƙasa shi ya kage halittar ta da babu ita, kuma shi ke tafiyar da ita kamar yadda ake gani. Galibi za mu ga as-samawat takan zo da lafazin jam'i, amma al-ard akan zo da lafazin mufrad, ba ga al-aradin ba.
Alqur'ani zaga al-aradin, sai dai wa min al-ardi mithlahunna, ce ƙasa kwatankwacin su, wato sab'a samawat. Na farko saboda kalmar al'araduna ko al'aradina tana da nauyi akan harshe, ba kamar samawat ba. To shi yasa shi kuma alqur'ani ya zo da lafuzan da suke da kamala wajen fasaha. In aka kawo lafazin al'aradina za ta yi tauri, zai yi nauyi a faɗa. Sannan kuma abu na biyu, al-samawat, ka ji cewa sama guda bakwai ce, wata kan wata, wata kan wata. Wannan an fi saurin fahimtar haka, musamman a wancan lokacin, a samu sama wani abu saman wani, wani abu sama da a samu ƙasa ƙasa ƙasa. Watakila a wancan yanzu abu ne mai wahalar fahimta ba, musamman ga waɗanda suke a wace wace sun saga yadda ake yin gida, abin nan, ake yin gidaje a ƙasa, a yi wani ƙasan wani, wani ƙasan wani. To amma a wancan lokacin ba za a yi tunanin haka ba. To sannan kalmar al'ard jins ne, tana iya ɗaukar ɗaya fiye da haka, kamar da ce al'insan, al'insan duk wani mutum ko ɗaya har zuwa malala duk zai shiga ƙarƙashin kalmar insan. Innal insana lafi khusr, ai ba mutum ɗaya ake nufi ba, ana nufin jinsin mutane. To kalmar al'ard jins ce, tana iya ɗaukan ƙasashe, ƙasa da yawa. Wa rabbal arshil azim, ya ubangijin, ya kuma ya ubangijin al'arshi mai girma, wanda muka sha faɗa, al'arshin Ubangiji subhanahu wataala yana da girma. Girmansa ya isa ka fahimci yana da girma. Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta shi da girma ɗin, ya sifanta shi da al'arshi al'azim, cewa al'arshi ne mai girma. To idan Ubangiji da girmansa ya sifanta abu da girma, to babu shakka yana nuna tsananin girman wannan abu. Sannan ga asar ɗin Ibnu Abbas wanda yana da hukumin rafi'i, da yake cewa al'arshi, wato al-kursiyu, in aka jefa cikin al'arshi kamar an jefar da zobe ne a cikin sahara. Shi kuma al'arshi ɗin nan gashi Allah ce wasi'a kursiyuhu, afin wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyu ɗin nan Allah ce ya yaluci sama da ƙasa, ma'ana zai cika sammai da ƙasa. Amma in an jefa shi cikin al'arshi kamar ka jefa zoben ka ne a cikin sahara. To kaga wannan zai ƙara fito maka da girman al'arshi din. Rabbana wa rabba kulli shay, ya ubangijinmu kuma ubangijin komai, ubangijinmu ubangijin komai, shi halicci komai, shi halicci komai, babu wani abin da ba halittarsa ba ne, kowa halittarsa ne, kowa ƙarƙashin sa yake, kowa mulkin sa ne, kowa bawan sa ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa bawan Allah ne, babu wanda yake fita da ƙarƙashin wannan ubudiyya ta Ubangiji subhanahu wataala. Faliq alhabbi wan nawa, wanda ya tsaga ƙwaya ya fitar da bishiyoyi shuke-shuke daga cikinta. Duk ƙwayar da ka jefa a ƙasa, Allah subhanahu wataala zai tsaga ta shuka ta fito. Sannan wan nawa, annawa shine wallan dabino, shi kuma in ka je aka sa shi a ƙasa, shi kuma ya fitar da itatuwan dabino. An ambaci waɗannan abubuwa guda biyu domin su ne abubuwan da Larabawa suka sani kuma suke tunƙaho da su, shuke-shuke na gonaki da kuma itatuwan dabino, wanda suna daga cikin abin da suke ci suke rayuwa a kai. Shi yasa aka ambaci wannan. Munzilat Tauratu wal Injil, ya wanda ya saukar da Attaura da Linjila, wal Furqan da Alqur'ani, waɗanda su ne manyan littattafai da Allah subhanahu wataala ya saukar, waɗanda Attaura ita ce wadda annabawan Banu Isra'ila Allah ya saukar da Annabi Musa, annabawan Banu Isra'ila suka yi ta hukunci da ita. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu alladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah. Saboda annabawan Banu Isra'ila da suka yi ta hukunci. Al-Injil shi ne littafin da Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Isa alayhi salam, wanda Annabi Isa alayhi salam ya zo da littafin Injil, sannan kuma ya ci gaba da aiki da littafin Attaura, bai soke duka abin da yake cikin Attaura ba, don cewa wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Kaga ba duka ba ne abin da yake cikin Attaura Linjila ta zo ta soke shi. Wani sashen abubuwa ne wanda suke da tsanani akan Bani Isra'il, su ne Annabi Isa alaihi salam ya zo da halatta su. Sai Alfurqan, shi da Alqur'ani. Tabarakallazi Nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Saboda al-furqan shine littafin alqur'ani, an kira shi al-furqan domin shine ya zo dan ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Abinda aka lalata cikin addinan can manya da suka gabata, musamman addinin Yahuda da addinin Nasara, an lalata abubuwa da dama, an saki hanyar annabawa, an koma ana bin hanyar wasu waɗanda suke kan son zuciya. To alqur'ani ya zo don ya bambance gaskiya da ƙarya, ya bambance zare da abawa. Saboda haka shi yasa ake kiran shi alfurqan, shi ya zo yake wannan bayani. To aka jingina Allah, ya aka kira Allah subhanahu wataala da wannan aiki nashi na saukar da waɗannan littattafai waɗanda su ne abin da suke raya zukata. Zaka farkon abin da ɗin an faɗi faliq alhabbi wan nawa. Alhabbi wan nawa shine shuke-shuke da abin da mutum zai ci jikinsa ya ginu, abin da zai gina jiki. Sannan munzilat taurat wal injil kuma shine abin da zai gina ruhi. Haka dan adam yana buƙatar duka waɗannan abubuwa guda biyu. Ba zai yi rayuwarsa ta yi kyau ba idan ya sare yadda ɗaya ya bar ɗaya. Ya dole ya kula da abin da zai gina masa jikinsa, ya ci ya sha mai kyau mai lafiya don jikinsa ya ginu. Idan ba ci ba sha, rayuwa ba za ta yiwu ba. To haka nan yana buƙatar ko abin da zai gina masa ruhinsa. Yana buƙatar ya ji wahayi, ya ji maganar Allah subhanahu wataala, ya ji maganar annabawa. Yana buƙatar a haskaka masa rayuwarsa, ya fahimci ina ya kamata ya sa kafarsa. To dan adam ba zai yiwu ba ya samu rayuwa mai kyau a duniya sai ya san abin da Allah subhanahu wataala ya saukar wa annabawa. Idan bai san wannan ba, to shi da matacce duk ɗaya suke, ba shi da rayuwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambaci alqur'ani da cewa abin nan ruhi ne. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Allah ce haka nan muka saukar maka da ruhan min amrina, wani ruhi daga al'amarinmu ko daga umarninmu. Ruhi a nan shine alqur'ani, da shine dan adam zai rayu. Haka waɗannan abubuwa guda biyu idan aka ce za a sarayar da ɗaya abin nan, to an rushe rayuwar ɗan adam ne. Haka ɗan adam ba zai taɓa rayuwa mai kyau ba sai ya haɗa duka biyu. Shi yasa waɗanda suka ɗauki janibin duniya kaɗai suka bar harkar lahira, to haka sun halaka, su da Yahudawa. Yahudawa gaba ɗaya sun koma rayuwar duniya ce kawai a gabansu. Yahude ya ɗauki annabawan Allah ba a komai ba, saboda haka yake musu jafa'i, yayi wa Allah jafa'i, yayi wa annabawan Allah jafa'i, ya kashe na kashewa, ya abin nan ƙaryata na ƙaryatawa. Fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun, wa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum wa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Sai zama na ba sa ɗaukan annaba a bakin komai, da za sun zo musu sai su kashe su. Annal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗannan su ne waɗanda ba su ɗauki rayuwar lahira komai ba, ba su ɗauki addini komai ba, su ne Yahudu. Su kuma Nasara da suka zo sai su kuma suka fifita janibin ruhi, saboda haka suka koma suke ta azabtar da gangan jiki. Saboda haka sai a ɗauka cewa azabtar da ruhi ko azabtar da gangan jiki shine bautar Allah. Har ya zamana sun ƙirƙiro rahbaniya, shine gujewa duniya. Saboda haka sai a shiga jeji, a zauna tare da dabbobi a cikin jeji, a riƙa cin ciyayi, a riƙa cin abubuwan da naman daji yake ci. To su suna ganin wannan azabtar da jikin shine zai kusantar da su ga Allah, wanda kuma Allah baya buƙatar ka azabtar da kanka. Inna Allah la ghaniyun an ta'dhibi hadha nafsuhu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, da ya ga wani yana azabtar da kansa, wani yana azabtar, ce wannan Allah baya buƙatar wannan ya azabtar da kansa. Me ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Saka ba azabtar da kanka, Allah ba me zai yi da wannan ka wahal da kanka ba, ba wannan yake so ba. Abin da yake buƙata da gare ka shine ka bi umarninsa. In ya ce yi ka yi, in ya ce bari ka bari, shikenan. To su kuma da suka ɗauki janibin rahbaniya, sai ya zamana sun bar ɓangaren abin da ya shafi at-tayyibat da Allah ya halatta musu, duk suna haramta wa kansu. Wanda daga nan ne irin wannan aƙidar har ta shigo cikin musulmi, har ake ganin cewa gudun duniya shine ka ƙi halal ma, ka zauna da yunwa, ka zauna cikin datti, ka guje wa jama'a, ka daina shiga cikin mutane, sai Ya ka ɗauki wannan shine addini, wanda shi kuma wannan da asali an samu shi ne daga waɗancan mutane. To shi musulunci ya zo da duka biyun ne. Saboda ya zo ya kula da janibin gaggan jiki, shi yasa aka haramta maka wasu abubuwa da su cutar da kai, aka hana ka ka kashe kanka, aka ce kakka cutar da kanka, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Ya zama a musulunci duk wani abin da zai cutar da gangan jiki haramun ne. Duk wani abin da zaka ce cuce ka cutu, ko da zaɓin kanka kai haramun. Kanka ce ai ni na zaɓa a banni, ai ni ina da yanci, kamar yadda turawa suka ce I am free, ina da yanci na, a banni in yi abin da nake so. Baka da yanci matuƙar kai bawan Allah ne. Ba wani mai yanci cikakke, yancinka bai wuce ka bi Allah ba, shi da yancinka. Saboda haka a nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa Allah kirari da ya faɗi rububiyarsa ga sammai da ƙasa, saboda ita ce mafi girman abin da hujjojin Ubangiji subhanahu wataala suke bayyana ga ɗan adam, halittun sama da ƙasa da Allah yi. Babu wani abin da ɗan adam zai ga aya ta Ubangiji ƙarara kamar waɗannan halittu da suke gabansa. Saboda wani littafi ne a buɗe da kowa na iya karanta shi, da mai ilimi da wanda baya da ilimi, da babba da yaro, kowa na iya ganin irin manyan halittu da Allah ya a sama ya a ƙasa. Sannan ya faɗi rububiyarsa ta al'arshinsa, wanda shi ba halitta ce babba. Sannan kuma bayan ya yi taksisi, an keɓance waɗannan da ambato, sai kuma ya ce wa rabbi kulli shay, kuma ya ubangijin komai. Saboda ka kasancewa komai inda har ya cike da rububiyar sama da ƙasa, to kuma wane ne ba zai shiga ƙarƙashin rububiyar sama? To sai kuma ya yabe shi da cewa shi ne wanda yake azarta mutum da abin da zai ci gingar shi cikin shi ta ginu, da kuma abin da zai gina ruhinsa. Shine faliq alhabbi wan nawa, sai ce munzilat taurati wal injili wal furqan. Waɗannan su ne littafai guda uku da aka saukar, waɗanda suka haskaka al'ummomi masu yawa. Babu al'ummar da Allah ya aiko mata annaba kamar Banu Isra'il, babu su. To sannan al-furqan kuma shine alqur'ani, wanda shine littafi na ƙarshe da Allah subhanahu wataala ya saukar wa ɗan adam, wanda da shi zai ci gaba da haskaka matuƙar da yana so ya samu kyakkyawar rayuwa a duniya, da wannan alqur'ani har zuwa tashin alƙiyama. To kaga an haɗa maka abubuwan guda biyu waɗanda ake nuna maka cewa wannan shine musulunci. Kakka ɗau janibin duniya kaɗai ka bar lahira, kakka ce kawai lahira kai lahira ce a gaban ka, ba ruwanka da duniya. Ai wala tansa nasibaka wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sai ce a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin. A yadda yake a cikin Sahih Muslim, a'udhu bika min sharri kulli shay'in, haka yake a cikin Sahih Muslim, ba kulli dhi sharrin ba. Amma haka ya zo a cikin littafin Al-Kalimut Tayyib, kuma wannan shine lafazin Jami'ut Tirmidhi da Abu Dawud. Hadisin haka yake a gurin su, min sharri kulli dhi sharrin, haka yake a cikin. Amma a Muslim, tunda shi nan ya ce mana fi Sahih Muslim, bai kawo mana maganar Abu Dawud ko Tirmidhi ba, ba ruwaya su yake kawo mana, ruwaya Muslim. To a ruwaya Muslim, a'udhu bika min sharri kulli shay'in ne. Da cewa ya wa fi Tirmidhi ko fi Abi Dawud, wanda inda zai faɗa ka kuma za a ce yayi kuskure, tunda hadisi yana cikin Sahih Muslim, ba za ka gangaro ka dawo Abu Dawud da Tirmidhi ba. So haka lafazin da yake cikin Sahih Muslim shine sharri min sharri kulli shay'in, min sharri kulli shay'in, a'udhu bika min sharri kulli shay'in, ina neman ka tsare ni daga sharrin komai. Anan ana nufin daga sharrin abin da yake da sharrin, an gane? So haka sharri kulli zai sharrin da ya zo a cikin ruwayar Tirmidhi da ruwayar Abu Dawud fassara ce ta yadda lafazin yake a cikin Sahih Muslim, an gane? Ai ba komai ne yake da sharri ba, akwai abin da yake da sharri, akwai abin da baya da sharri. Annabawa da Allah ya aiko babu sharri cikin su, littafai da ya saukar musu babu sharri a ciki, shiriya babu sharri a ciki, gaskiya babu sharri a cikinta. Saboda akwai abin da yake da sharri, akwai abin da baya da sharri. So haka in aka ce min sharri kulli shay'in, ay min sharri kulli shay'in min sha'nihi shar, min sifatihi shar, sharrin abin da yake tare da sharri. Dukkan wani ɗan adam waɗanda ba annaba ba, ba mala'iku ba, ba manzanni ba, to akwai wani nau'i na sharri tare da shi. Tunda duk sanda za a iya samun wani abin da zai cutar, Ko gare shi ko ga wani a tare da shi sharri ne. Kuma kowane ɗan adam yana da imkaniyar yayi abin da zai cutu ko ya cutar da wani. Babu wani ɗan adam da Allah ya halitta da bai sa masa wannan ba, illa iyaka ya katange annabawansa daga fadawa cikin irin wannan. Amma sauran halittu duka bayan ga annabawa, bayan ga mala'iku, to suna iya su fada cikin wani abin da zai zama sharri. Sharri don abin da zai munana maka ko ya munana wani shine ake cewa sharri. Aka ce sharri ana nufin abin da zai munana maka ko ya munana ma waninka. To kaga in baka yi abin da zai munana ma waninka ba, kana iya yin abin da kai zai munana kanka. To kaga wannan sharri ne. Saboda haka in aka ce min sharri kulli shay'in, ana nufin duk wani abin da min sha'anihi a samu sharri a tare da shi, ko da kuwa ba sharri yake ciki ba, amma tana yiwa abin sharrin ya fito daga kalmar sharri. Mu a wajen Bahaushe wani abu ne gingirme mai a ƙato, amma dai ana nufin duk abin da zai cuce ka ko ya cuci wani, sunan shi sharri. Saboda haka ko da yau ka ji abin da zai amfane ka ne, kana da damar kai ka ƙi, sharri ne. Kaga kuwa cikin wane ne ba irin haka yake ba? Abu nawa za ka ji cewa zai amfane ka duniyarka da lahirarka ko lahirarka, amma kana da ikon kai amma ba ka yi ba. To wannan sunan shi sharri. An gane? Shi yasa za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin nan har kullun ce abin nan in za mu buɗe karatu mai muke cewa? Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, min shururi anfusina. Wani ya ce kaji mutanen nan masu kansu sun san sharri ne. Ya ce baka ji ba in za su yi karatu kullum sai sun ce Allah ya tsare su daga. To shi bai san meye sharrin ba. Shi ya fahimta ka kama wani da duka ko ka cinye kuɗin wani ko ka maru wani ko ka zalunci wani, shi kadai ne sharri. Ya ka ce sharri duk abin da za ka cutu ko wani ya cutu, ko wani ɗan adam in ba annaba da mala'iku da Allah ya tsare ba, ana iya samun haka tare da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, duk da cewa shi ba wani shururu tare da shi, amma duk sanda zai buɗe maganarsa sai ya faɗi wannan. Ai mu ma a wajensa muka gani, muka nashi ne muke maimaita, ba mu muka kirkiro ba. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, wa sayyiati a'malina. Shi ba shi ke da wannan ba, amma kuma shi mai koyarwa ne ga al'umma. Saboda haka zai yi abin da al'ummarsa za ta kwaikwaye shi ta riƙa yi. To kuma tunda mu al'ummar haka muke, dukan mu haka muke, to kaga muna buƙatar mu riƙa neman Allah ya tsare mu daga abin da zai cutar da mu. Ya ce wa min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi, wanda kai ke riƙe da makwarkwadarsa. Makwarkwada shine gaban kai, wato riƙe nan gaban kai shine ake cewa makwarkwada. To gaban kansa, wato abin da ake nufi a nan shine ƙaharu na Ubangiji, galaba da rinjaye na Ubangiji. Komai yana hannun Ubangiji, ba zai iya kubucewa ba. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata dabba, dabba ana nufin duk wani mai tafiya a bayan ƙasa, face Allah ne ke riƙe da makwarkwadarsa. Shi ke riƙe da shi, ba ya da yadda zai kubucewa Allah. Ba inda zaka je ka kubucewa Allah, domin a ƙarƙashin mulkin shi kake rayuwa. Kana tafiya akan ƙasarsa, kana shan inuwar samaniyarsa. To ina zaka je ka gudu? Kana inda zaka gudu, zaka sauka ka bar tafiya akan ƙasa ne? To in ka bar ƙasar, ruwa zaka hau? Ruwan nawaye? Sannan zaka fita da ƙarƙashin samaniya ne? Ba za ka fita da ƙarƙashin, kana nan ƙarƙashin mulkinsa. Shi yasa ɗan adam abin tausayi ne, yana da tsageranci ƙwarai da gaske, tare da cewa kuma yana cikin damƙar Ubangiji, yana cikin damƙar Ubangiji. Ubangiji na iya yadda ya ga dama da shi, amma kuma sai kaga yana ta yin abu. Allah da yake mai rahama ne, mai tausayi ne, sai kaga cewa ya ƙyale shi, ya ƙyale shi. Sai ya ce antal awwalu falaysa qablaka shay, kai ne na farko, babu wani abu gabaninka. Abinda ake nufi da antal awwalu shine Annabi ya fassara da cewa falaysa qablaka shay. Alqur'ani ya zo da waɗannan sunaye na Allah subhanahu wataala: al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Haka ya kawo, Allah ya kawo su, shine na farko, shine na ƙarshe, shine na bayyana, shine na ɓoye, shine mai masanin komai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fassara wannan ayar a cikin addu'o'insa da yake kamar nan Antal awwalu falaysa qablaka shay, kai da na farko babu wani abin da don haka awwaliya da ake nufi shine Ubangiji subhanahu wataala babu wani abu gabaninsa, shine awwaliyar da ake nufi. Ba wai ana nufin akwai lokacin da babu Allah ba sannan ya samu. Duk wata awwaliya da zaka jingina ma wani mahaluki to tana nufin farkonsa ne, tana nufin farkonsa ne. A ce wane ne na farkon wanda ya shigo nan, na farkon wanda ya shigo nan, kaga shigowarsa tana da lokaci, akwai sanda bai shigo din ba. Amma ita awwaliyar Ubangiji tana nufin babu wani abu da ya gabace shi, wanda yana nufin Ubangiji subhanahu wataala azali ne. Shine malamai suke abbara shi, suke faɗa shi da kalmar al'azal, yani azali ne, yana nan daman can, babu wani lokaci da babu shi. To shine sai fassara al'awwaliya din da cewa laisa qablaka shay'un. Fa laisa qablaka shay'un fassara ce ta al'awwal din. An gane? Fassarar al'awwal din shine fa laisa qablaka shay, babu wani abu gabaninka. Ba wai yana nufin cewa akwai sanda babu shi ba sai ya faru sai kuma ya zama na farko. An gane? Saboda Ubangiji subhanahu wataala daman can akwai shi, ya sifantu kuma da dukkan sifofinsa na kamala. Babu wani lokaci da Ubangiji subhanahu wataala a ce akwai shi amma akwai wata sifar kamala da bai sifantu da ita ba sai daga baya. A'a, duk wata sifa daga cikin sifanta Ubangiji, alkhaliqu shi mai mahalicci ne tun gaba ne ya halittar, tun bai yi halittar ba daman mahalicci ne, mahalicci ne bil fi'l. Ba za ka ce bai zama mahalicci ba sai da ya halitta. Yanzu misali ka ce wani malami ne, a da ba malamin ba ne ai. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Da ba ku san komai ba, amma daga ba sai ce wani malami ne, akwai sanda ba malamin yake ba. Wani injiniya ne, akwai sanda da injiniyan sai zo duniya. La ta'lamuna shay'an, shay'an ɗin nan da injiniyar ɗinka da likitancinka da waye ɗinka duk ka zo duniya babu su. To kaga ka sifantu da sifar ne daga baya, sai lokacin da ka samu abin sannan ka sifantu da su. To Ubangiji ba haka yake ba. Don haka ba za ka ce Allah ya sifantu da halitta ba sanda ya halitta. Ka ce sanda ba a halicci kowa ba, tunda bai zama shi da halittar tare suka bayyana ba. Ba zai zama shi da halitta, in ya zama shi da halittar tare suke, kaga ya zama ita ma ba ta da farko. To Allah subhanahu wataala khaliqun ne, mai halitta ne tun gabanin yayi halittar. An gane? Tun gaba. To haka duka sifofin Ubangiji, Ubangiji ya sifantu da su tun gabanin wani abin da yake da alaka da sifar ya bayyana. Akwai abin da watakila sai daga baya shi yake da alaka da sifar zai bayyana. Allah ya sifantu da sifar daga baya abin da yake da alaka da sifar. Misali sifar rahama, sifar tausayi. Ubangiji ya sifantu da tausayi tun gabanin ya halicci abin da zai tausaya masa. Ba sai bayan ya halittar ba ne sannan ya zama mai tausayi. To haka Ubangiji subhanahu wataala duka sifofinsa su ma azaliya ne, ba su da farko. Ubangiji ya sifantu da su. Shine ma'anar al-awwalu falaysa qablaka shay, cewa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, kai ne na ƙarshe, babu wani abu bayanka. Abinda ake nufi, komai da ka sani yana da ƙarshe, amma Ubangiji subhanahu wataala shine baya da ƙarshe. Kamar yadda baya da farko, to haka nan baya da ƙarshe. Don haka falaysa ba'daka shay'un fassara ce ta al-akhiru. An gane? Akwai ahlul kalam ko al-falasifa ko al-mutafalsifa kamar da Ibn Taymiyyah yake kiransu, waɗanda suna yaquluna bi fana'il ajsam. Fana'il ajsam shine cewa duk wani abu jiki zai zo akwai lokacin da zai ƙare, wanda wannan zai bayu cewa aljanna da wuta duk za su ƙare. Suka fassara al-akhir da cewa ana nufin komai zai ƙare, wani mai jiki ya zama na Allah ne kawai zai wanzu. To wannan ba shine ba. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara al-akhir din. Al-akhir din ana nufin kullu shay'in halikun illa wajha. Komai da ka sani zai zo ya ƙare, ma'ana rayuwarsa za ta zo ƙarshe, amma ba ana nufin jikunan za su zama babu su ba. Allah subhanahu wataala zai kuma tayar da jikunan, kuma zai sa musu rai, zai dawo da su kama khalaqna awwala khalqin nu'idu. Irin halittar farko ita Allah zai sake dawo da ita, ya kuma maimaita ta, a shigar da 'yan wuta aljanna, aljanna a shigar da 'yan wuta wuta. To waɗannan dukansu za su dawwama a ciki. Waɗannan da aka ce khalidina fiha abadan, waɗannan ma khalidina fiha abadan, kowanne zai dawwama a ciki.
Saboda haka akhiriya anan abinda ake nufi da akhiriya, kowane abu mai rai akwai ranar da babu shi, amma Ubangiji subhanahu wataala shine wanda yake baqin hayyun baqin, rayiye ne mai wanzuwa, babu wani abu da zai zama a bayansa. Shine ma'ana falaysa ba'daka shay'un. Wa anta adh-dhahiru, kai ne mabayyananne. To shi ma falaysa fawqaka shay, babu wani abu sama da kai. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan yana nufin uluwun Ubangiji subhanahu wataala, yana nufin ɗaukakar Ubangiji, shi yasa aka ce falaysa fawqaka shay. Ubangiji subhanahu wataala shine al'a'la, wace sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangiji ka mafi ɗaukaka. Babu wani abu sama da Ubangiji, babu wata halitta da take sama da Ubangiji. Don haka Ubangiji ya ɗaukaka da zatinsa, kamar yadda ya ɗaukaka da sifofinsa, kamar yadda ya ɗaukaka da ayyukansa. Yana da uluwul zati, uluwul sifati, uluwul qadri wal qahri. Ubangiji uluwinsa na ta kowace fuska ce, ta kowane janibi ne. Shi yasa ce walaysa fawqaka shay'un, babu wani abu sama da kai. Saboda wanda yana nuna me? Yana tabbatar da uluwin Ubangiji subhanahu wataala, cewa Allah subhanahu wataala sama yake da bayinsa, ba a gauraye yake da su ba, ya ɗaukaka. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, sama yake da bayansa. Wanda fauqiya ce da ta shafi zati, ta shafi sifa, ta shafi kuma alqahar. Wasu sun fassara al-zahir da shine al-qahir din, shine wanda yake mai rinjaye, babu wanda zai yi rinjaye, kamar da ake cewa fulanun fawqa fulan ko fulanun zahara ala fulan idza ghalaba alaihi, cewa ne ya fi ƙarfin wani, sai a yi amfani da kalmar zahara. To shine al-zahir, shine wanda yake rinjayar kowa, babu wani wanda zai rinjaye. Ce a ce wani shine sama da kowa, ana nufin ya fi ƙarfin kowa, babu wanda yake fin ƙarfin sai danne shi. To wasu sun fassara abin da haka. A sannan sun fassara da az-zahir anan cewa Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya fi bayyana da hujjojinsa da ayoyinsa waɗanda suke nuna samuwarsa. Babu wani abin da yake da alamomin da suke nuna samuwarsa kamar Allah, saboda shi komai alama ce da take nuna akwai shi. Sama cike take da irin waɗannan alamu, ƙasa cike take da irin waɗannan alamu, kai kanka halittarka cike take da alamomin da suke nuna akwai Allah. Saboda babu wanda ya fi shi bayyana ta ɓangaren alamomin da suke nuna samuwarsa. Haka wanda zai yi inkarin Ubangiji subhanahu wata'ala, to wannan yana wato yana ƙaryata wato zatin sa ne shi kansa, tunda babu yadda za a fitira ta ƙaryata samuwar Ubangiji tare da cewa tana jin buƙatuwa zuwa ga cewa lalle akwai wani abu da ya fita. Babu wani ɗan adam da zai ce babu wani abu da ya fi ƙarfinsa. Don akwai abin da ya fi ƙarfinsa, to wannan abu in ya sa shi wata madda ce, to a wannan madda ɗin ya tabbata akwai abin da ya fi ƙarfinta. To har za a je gurin wanda shi babu wani abu da ya fi ƙarfin shi, to shine Allah. Saboda haka az-zahir, wasu fassara shi da az-zahir shine bi ayatihi wa dalailihi, shine wanda yake mabayyani da ayoyinsa da dalilansa waɗanda suke nuna samuwarsa, suke nuna tabbatarsa, suke nuna cewa shine ya cancanci a bauta masa. Al-batin wa anta al-batin, ce wa anta al-batin falaysa dunaka shay, kai ne a ɓoye, babu wani abin da yake ƙasa da kai. Anan al-batin ana nufin Ubangiji subhanahu wata'ala, babu wani da zai iya riskar haƙiƙanin kunhin Ubangiji, babu. Shi yasa shi ne ya san kansa, shi yake sifanta kansa da kansa. Duk wanda zai baka labarin Ubangiji subhanahu wataala, sai dai in zai ga maka gaskiya, sai dai ya baka labarin da shi ya bayar da kansa ko ya sanar da manzansa ya faɗa. Haka ba la tudrikuhu al-absar, babu wani ido da yake iya riskarsa. Ce nurun anna arahu, ta ya zan gansa? Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala duk da bayyanarsa cikin hujjojinsa, to kuma a ɓoye yake ta yadda ba za ka iya ba da haƙiƙanin sifofinsa ba. Za ka ce Allah yana ji, Allah yana gani, Allah yana tausayi, Allah yana halitta, Allah, amma ba za ka iya faɗar haƙiƙanin yadda jin Ubangiji yake ba. Ba za ka iya faɗar haƙiƙanin wato kunhin yadda ganinsa yake ba. Ya sifantu da waɗannan sifofi, kuma sifofi ne waɗanda suke sifofin kamala tattare da shi, to amma za ka iya faɗar haƙiƙanin su ba. To kaga wannan a bayyane yake kuma a ɓoye yake, tunda ba za ka iya faɗar haƙiƙanin ba, ka iya haɗa da iliminsa ba, hatta sunayensa da iya wanda ya gaya maka su kawai za ka iya sani. Shi yasa a harkar tauhidi ko harkar sifofin Allah da sunayensa, Ba a san azarbaɓi, ba ka da ikon ka ce bara ka faɗa wata Allah wata sifa wanda shi bai sifanta kansa da ita ba shi, tunda baka gan shi ba. Abinda ka gani ko ka taɓa ko ka ji a jikinka shine za ka iya ba da labarinsa, ko wani wanda ya je ya gano shi ya zo ya gaya maka. To waye ya je ya gano shi ya ce maka ga yadda na gan shi, ga yadda na gan shi, da za ka iya karɓar wannan labarin nashi kai kuma ka isar? Baka da shi, baka da shi. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ana ta magana ne, sahabban kan suna ta magana akan ya ga ubangijinsa ko bai gan shi ba. Har na Aisha take cewa wanda duk ya gaya maka annabi ya ga Allah da idansa to yayi ƙarya. Allah ce la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar. Malamai suka ce to hatta waɗanda suka ce ya gan shi suna nufin ya gan shi bi ainil basira la bi aini ra'si, da idan basira ya gan shi ba da idansa ba, ba da ƙwayar idansa ba. To haka Annabi Musa da ya nemi ganin shi, falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a koyi ki ta waƙa shi zai sifanta kansa, shi zai faɗi ya ce ga yadda nake. Ashe kaga wani zo ta jayayya ya ce ba haka Allah yake ba, shi saboda yana ganin ba zai fahimci haka ba. To daman dole sai ka fahimta, ka fahimci abin da ka fahimta, sauran kuma ka bar wa Allah abin ɗinsa. Saboda ka babu wanda zai baka labari sai Allah. Antum a'lamu amillah. Shi yasa da ya ce laysa kamithlihi shay fa huwa as-sami'ul basir, ya tabbatar wa da kansa, ya kore, ya fara kore wa kansa misliya cewa babu wani abu kama da shi. Sannan sai ya tabbatar wa da kansa ji da gani, kamar yana gaya mana ne cewa ya sifantu da ji da gani. Ku bayina kada ku ga kuna ji kuna gani ku ce ni bana ji bana gani, ni ma na sifantu da ji da gani, sai dai ku sani. Farkon ayar yana muku bayanin ya nake, laysa kamithlihi shay, laysa kamithlihi shay, babu kuma wani abu da ya kama da ni. Ji na da naku ba ɗaya ba ne, gani na da naku ba ɗaya ba ne. To idan mutum ya ɗauki wannan ka'ida to ya fita daga dukkan wani rudani da za a zo a yi ta jayayya kan cewa ana sifanta Allah da kaza ko ba a sifanta shi da kaza. Kawai Allah ya sifanta kansa da abin nan ko bai ya sifanta, shi kenan sai ka bar shi. Ce ya daidaita akan al'arshi, ce aya bai daidaita ba. Istawa shi ne mai ya daidaita. Ka yadda istawa ɗin alƙur'ani take, e waye mai alƙur'anin, waye maganar, waye maganar Allah ce. To antum a'lamu amillah, da ku da Allah waye fi sani? Kai ba ganin shi kai ba, dan me zaka kore masa abin da bai, hatta ba min korewa ba zaka kore abin da ba. Akwai mai wani mawaki da yake cewa Allah yana ji bila uznaini, yana ji ba da kunnuwa ba. Allah ya tabbatar mana yana ji, bai gaya mana da me yake ji ba, bai tabbatar da kunne ba, bai kore kunne ba. Kai in ka ce ba da kunnuwa ba, waye ya ce maka ba da kunnuwa ba? Korewar ita kanta tana buƙatar dalili, ba za ka tabbatar ba sai da dalili. Haka nan korewar ba. Saboda haka ya ce ba yana ji, to shikenan ka tsaya yana ji, amma da me yake ji bai gaya maka ba. Da inda ya faɗi kunnuwan shikenan sai ka faɗa, to bai faɗa ba, to kuma ya kore bai kore ba, don me kai ka kore? Ka gan shi ne? Baka gan shi ba. Saboda haka sai ka tsaya. Wannan shine babin gaibi haka yake, babin gaibi haka yake. Shi yasa ko da sifar mala'iku da a ce ba maza ba ne ba mata ba ne, sai sha faɗa cewa wannan kuskure, ba mata ba ne wannan. Haka alqur'ani ya kore musu unusa. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. Allah ce sun mai da mala'ikun da su bayan Allah ne maza a mata. Allah ce kun je kun ga sanda na halicce su mata, kaga musu inkarin cewa mata ne. To ba maza ba ne, ina aka ce ba maza ba ne? Ba maza ba ne. Yanzu Jibrilu wa muke sawa Jibrilu, mace ko namiji? Ko namiji. To iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr, ce ka biya mana bashi kuma ka wadatar da mu daga talauci. Wannan shine ƙarshe bayan duk tawassuli da kirari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai kuma ƙarshe wannan addu'a cewa Allah ka biya mana bashi. Bashi a nan ya ƙunshi huququl ibad, huququllahi wa huququl ibad. Ka san mu nan da an ce bashi kowa sai tuno da bashin da ake bin shi, baya tuno da bashin Allah da yake kansa. Bashi a nan ya ƙunshi bashin Allah da bashin wasu in akwai su akan ka, amma dai bashin Allah shine abin da ya dora maka ka ga cewa ka biya. To akwai abin da zaka iya sakaci.
Ko ka tashi bayarwa ba duka ba. To kaga bashi ne, waye zai biya maka shi? Allah shine ta yaya ya yafe maka, ya maka sutura. Ka yi sallah amma akwai wasu abubuwan da ya dace ka yi su a sallar nan ba ka yi ba, ko wata sallar ma da ka yi ba a karɓa ba ka sani ba, ta samu matsala, kaga bashi ce a kanka. Waye zai biya maka ita ranar gobe kiyama ka tafi lafiya? Shine Allah. Saka kalmar addain a nan kakka ɗauka bashin da yake tsakaninka da abokinka ko da abokin kasuwancinka, a'a, ya ƙunshi wannan, amma bashin Ubangiji shine na farko. Shi yasa Annabi ya ce wa dainullahi ahaqqu bil wafa, bashin Allah ma shi yafi cancanta ka biya inda ka sani. Wa aghnina min al faqr, ka wadatar da mu daga talauci, daga babu. Wanda yana nuna maka cewa musulunci bai zo da yaban talauci mutlaqan ba, a yabi talauci dan yana talauci, dan yana talauci, sai dai kawai wanda Allah subhanahu wataala ya jarraba ya yi haƙuri, to kuma yana da wata martaba da take ta wasu manyan mutane da Allah subhanahu wataala ya sa su cikin wannan ɗabaka ɗin. Lil fuqara al muhajirin, allati lil fuqara ya zama da sifar su ta farko da Allah ya faɗa kafin ya faɗi muhajirin ɗin, sai da ya faɗi sifar fuqara ɗin. To kasancewar mutum Allah ya jarrabe shi da talauci yayi haƙuri, to yana cikin wannan tawaga wanda sa kuma samu sakamako akan a gurin Ubangiji mabuwayi. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Da muka yi na daidai, Ubangiji ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.